Najeriya yanzu haka a ƙaramar hukumar Askira Uba da ke jihar Borno ana bayyana ficewar ko kuma awon gaba da wasu ɗalibai masu tarin yawa da 'yan ta'adda suka yi, yayin da attajiran Afirka Aliko Dangote ya bayyana damuwa ganin ta yadda 'yan kasuwa musamman ɓangaren nahiyar Afirka ke fuskantar barazana biyo bayan rufe mashigin Hormuz. Za ku ji kuma cewa a yau Lahadi hukumar lafiya ta duniya WHO kenan ta fitar da wasu alƙaluma tare da yin gargaɗi biyo bayan bulluwar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ga labaran yadda muka sami su musumar tarayyar Najeriya, inda sabbin bayanai daga iyaye a ƙauyen Musa da ke yankin ƙaramar hukuma Askira Uba da ke jihar Borno ke daɗa bayyana cewa 'yan ta'adda biyo bayan wani hari da suka kai ranar Juma'a sun yi awon gaba da tarin ɗalibai da dama. Ɗaya daga cikin jaridu na ƙasar, wato Premium Times, ta rawaito a baya cewa waɗanda ake zargi 'yan Boko Haram ne ƙarƙashin inuwar ISWAP ne suka kai wannan hari a makarantu da ke yankunan karkara. Da farko kuma sun yi awon gaba da sama ɗalibai 40, inda yanzu haka kamar yadda shaidu suka tabbatar daga yankin adadin zai iya zarce haka. A Najeriya kuma hedkwatar tsaro ta ƙasar ta kawo ƙarin haske game da takaddamar da ke tattare da kisan jigo na ƙungiyar ISIS a ƙasar. Najeriya da gwamnatin Amurka sun sanar da kisan jigon ƙungiyar ta ISIS a jiya Asabar. A yau dai ne hedkwatar tsaron ta ƙasar ta buƙaci kawo ƙarin haske dangane da batun kisan Mainok da aka sani da Abu Bilal Al-Minuki, wanda majiyoyi da dama suka bayyana nasarar bayan aikin haɗin gwiwa tsakanin dakarun ƙasashen biyu, wato Amurka da Najeriya, duk da cewa a shekara ta 2024 dakarun Najeriya sun bayyana samun nasarar kashe jigon wanda aka gano cewa wanda aka kashe ya yi kama da shi. Da alama rahotanni na shekarar 2024 na kunshe da kuskure, duk da cewa bayanan da ake da su a lokacin ba su gamsar ba. Duk da matakan da hukumin Najeriya suka ɗauka na yaƙi da ta'addanci, ana gab da samun nasara. Attajirin Afirka Aliko Dangote yayin wata ziyara da ya kai wata masana'anta da ake koko wurin da za a gina wani katafaren masana'antar nan ta samar da takin zamani a kudu maso gabacin Habasha, ya bayyana irin kalubalen da 'yan kasuwa musamman ɓangaren Afirka ke fuskanta. Wannan masana'antar, wacce ake sa ran za ta fara aiki a watan August, za ta fara aiki nan gaba, ana sa ran za ta fitar da kusan tan miliyan 3 na takin zamani a kowace shekara. A cewar hukumar Habasha, wannan zai sanya ta zama ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin samar da taki zamani na biyar a duniya. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A yau Lahadi hukumar lafiya ta duniya WHO ta fitar da sanarwa a matsayin gargaɗi biyo bayan bulluwar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, bayan tabbatar da bulluwar cutar ta farko a yankin Goma, wani babban birni a gabacin ƙasar inda mayaƙan ƙungiyar M23 ke riƙe da wurin. A cewar sabbin alkaluma da hukumar lafiya ta ƙarƙashin inuwar ƙungiyar tarayyar Afirka ta CDC ta fitar a jiya Asabar, an samu mutuwar mutane 88 da suka kamu da cutar daga cikin mutane 336 da aka gano sun harbar ita. A daidai lokacin da aka fitar da waɗannan alkaluma, rahotanni na bayyana cewa an samu mutuwar mutum ɗaya ɗan ƙasar Congo mai shekaru 59 a Uganda. A yau Ladi ne jama'ar ƙasar Cape Verde suka kaɗa ƙuri'a zaɓen 'yan majalisu, inda ake da kusan jam'iyyu biyar da suke da 'yan takara a kowace shiya. Jam'iyyar Prime Minister kuma ɗan takara Ulisses Correia Silva na daga cikin masu neman wa'adi na uku a wannan ƙasa. Ƙasar da ake tafiyar da tsarin mulki a ƙarƙashin majalisa na baiwa jam'iyyar da tafi samun rinjaye a zaɓen 'yan majalisu damar da shugaban gwamnati, wato Prime Minister, da zai jagoranci tafiyar da ayyukan gwamnati, duk da cewa doka ta baiwa shugaban ƙasa Jorge Mario Neves mukami na mai sasantawa ko shiga tsakani. Zambia ta rusa majalisar dokokinta a ranar Juma'a ƙasa da watanni 3 kafin zaɓen shugaban ƙasa na ranar 13 ga watan Agusta na wannan shekara. Matakin na rusa majalisa ya haifar da cece kuce, inda jam'iyyun siyasa ɓangaren adawa suka shiga damuwa. Ana yi wa shugaban ƙasar kallon mutumin da ke ƙoƙarin yi wa kundin tsarin mulkin Zambia kwaskwarima da nufin tsawaita mulkinsa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a yau Lahadi ya bayyana nasarar da dakarun ƙasar suka samu a harin jirgin sama mara matuki da ya kashe mutane uku a yankin Moscow, wanda ya danganta da mayar da martani biyo bayan irinsa da Rasha ta kai a Ukraine. Zelensky da babban murya yana mai jaddada cewa za su ci gaba da kai irin waɗannan hararen muddin na Rasha ta ci gaba da kai harin, kuma harin yana mai bayyana shi a matsayin nasara da ƙasar ta samu a ƙoƙarin da take na kawo ƙarshen wannan tarnaƙi daga Rasha. Sai dai ɓangaren Rasha.
Tana ƙoƙarin ikirarin cewa ta samu nasarar kakkaɓo jirage mara matuƙa da dama daga Ukraine. Ukraine za ci gaba da mayar da martani ba ƙaƙƙautawa, a cewar Zelensky. An zaɓi Yasser Abbas, babban ɗan shugaban hukumar Falasina Mahmud Abbas, a matsayin mamba na kwamitin ƙungiyar Fata mai ƙarfi, ƙungiyar kenan ƙarƙashin inuwar al'ummar Falasɗinawa. An kaɗa ƙuri'ar ne a ƙarshen babban taron ƙungiyar da ya gudana ranar 8 a wani taro da aka gudanar a Ramallah, Gaza, Alkahira da kuma Beirut. Yasser Abbas, ɗan shekaru 64, ɗan kasuwa wanda ke kula da kamfanoni da dama a yankunan Falasɗinawa, yana zaune ne mafi yawan lokuta a Canada. Ya shiga fagen siyasa yana shekaru 5 da suka gabata, lokacin da mahaifinsa ya naɗa shi a matsayin wakili na musamman. Mahaifinsa Mahmud Abbas, mai shekaru 90 a duniya, ya jagoranci hukumar Falasɗinawa, wato ƙungiyar PA da ƙungiyar 'yantar da Falasɗinu PLO. Ga shirinmu na gaba.
Shirin na wannan makon zai soma daga Najeriya, inda a farkon makon da ya wuce wani harin da dakarun ƙasar suka kai ta sama a kasuwar Tumfa ta ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara ya halaka aƙalla mutum 100 tare da jikata wasu da dama. Wannan harin da ke zama mafi muni da dakarun ƙasar suka kai kan fararen hula shine na uku a cikin ƙasa da wata guda. Da take mayar da martani kan harin, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adam Amnesty International a Najeriya ta ce binciken da ta gudanar a wurin da aka kai harin ya tabbatar mata da mutuwar fararen hula 117. Malam Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar a Najeriya.
Wannan lamari ya faru ne a Lahadi ranar kasuwa, inda mutane suna hada-hada kawai suka ji bama-bamai sun sauka a kansu. Muna Allah wadai da wannan abu, kuma makamancinsa ya faru a watan da ya gabata a Jilli da ke kan iyakar Borno da Yobe, inda a nan ma kasuwa ce aka kai mata hari da bama-bamai aka kashe fiye da mutum 100. Muna Allah wadai da irin wannan abu da sojojin Najeriya suke, domin bai kamata a ce ana kashe fararen hula da dan su ake yin wannan aiki na tsaro ba. Domin ba yadda za ka yi ka kai hari cikin kasuwa, kasuwa irin ta mako ta ƙauye, ba yadda za a ce duk kasuwan nan masu laifi ne. Idan kuwa haka ne, to babu wani dalilin da zai saka buɗe wuta ta sama akan mutane. Ya kamata waɗanda suke da laifin a zaƙulo su ta hanyar da ta dace, a yi musu hukuncin da ya kamata. Amma a kai hari a cikin kasuwa gaba ɗaya, to wannan ba hanya ba ce da doka ta yadda da ita wajen kawo zaman lafiya ko yaƙi da 'yan ta'adda ko yaƙi da 'yan bindiga. Muna fata gwamnatin Najeriya za ta yi bincike ta dakatar da irin waɗannan hare-hare na ganganci da ake kai wa fararen hula da al'ummar da ba su ji ba ba su gani ba.
Muna Najeriya, inda babbar kotun ƙasar da ke zamanta Abuja ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 75 ga tsohon ministan lantarki na ƙasar Sale Mamman bayan samunsa da laifin wawushe dukiyar da yawanta ya kai naira biliyan 33 da miliyan 800 waɗanda tun farko aka ware don aikin gyaran sashen lantarkin ƙasar. Wannan dai shine hukunci mafi girma da aka taɓa yankewa wani tsohon minista da aka samu da laifin wawure dukiya a bakin aiki. Batun da masu fafatukar yaƙi da rashawa a Najeriya irin su Nasiru Kura ke cewa hukuncin abun maraba ne.
Abun farin ciki ne domin darasi ne, domin a baya an kashe kuɗi maƙudan kuɗaɗe tun lokacin Obasanjo har zuwa yau ana kashe kuɗi a harkar nan ta wutar lantarki, kowa ya zo ya iba abin da zai iba ko ya saci abin da zai sata ya tafi. To idan ana yin irin wannan, ana samun ana hukunci, an samu irin wannan, to abu ne wanda za a yi farin cikin cewa ya faru, kuma ana sa ran ba ma shi kaɗai ba, duk wani wanda yake da hannu a irin wannan abubuwan, Allah ya so yarda, in dai an bi ta ɓangaren shari'a za a zakulo su kuma za a hukunta su.
Wato dai za a iya cewa a fafutukar da ake ta ganin an hukunta masu rubda ciki da dukiyoyin al'umma, kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Eh, a ta fara, ba wai ta biya ba. In ta biya mu ga duk wani wanda yake ake zargi, ya zama kotu ta tabbatar da ko ta wanke shi ko kuma ta tabbatar da yayi wannan laifi kuma an hukunta shi, shine za mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Amma yanzu muna farin ciki da wannan hanya da aka ɗauka ta hukunta duk wani wanda yake yayi watan almundahana ko yayi rashin gaskiya ko kuma yayi zagon ƙasa ko kuma ya kawo cikas a wannan mu'amala ko kuma a wannan sha'ani na samar da wutar lantarki a Najeriya.
Duk dai a Najeriya, a ƙarshen mako hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasar ta annati EFCC ta tsare shugaban hukumar makamashin ƙasar a gwamnati mai ci Mustapha Abdullahi kan zargin halasta kuɗaɗen haram. EFCC na zargin Abdullahi da karkatar da kimanin naira biliyan 500. A jamhuriyar Nijar, ranar 12 ga wannan watan majalisar dokokin riƙon ƙwaryar ƙasar ta yi zama na musamman domin tattauna batun ƙirƙiro da sabbin jihohi sha.
Ɗaya, matakin da ke nuna cewa adadin jihohin ƙasar zai tashi daga 8 zuwa 19. Mahukuntan sun ce za a ƙirƙiri jihohin ne domin samar da ƙarin kusanci tsakanin al'umma da kuma hukuma. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoton.
Abdulkadir Hamma, darakta ne a ma'aikatar cikin gidan ƙasar, a lokacin da yake gabatar da wannan batu ga Majalisar Shawara ta Nijar, ya ce an ƙirƙiro jihohin ne bayan an yi dogon nazari game da mahimmancin hakan.
Mun yi nazari bisa ga jihohi 19, gundumomi 82. Idan an yarda da wannan, abu ne wanda zai kawo canji sosai cikin ƙasarmu. Idan aka samu hukuma tana kusa, to ashe ba sai an yi dogon tahiya ba a samu biyan bukatan wasu abubuwa na yau da kullum. Abun da ya shahi makaranta, abun da ya shahi tsaro, abun da ya shahi ruwa, abun da ya shahi kiwo.
Mada Ajika na Fatuma wakiliya ce a majalisar shawara ta ƙasar, ta ce samar da sabbin jihohin zai kasance babban alkhairi ga jama'a.
Abu ne mai kyau dan mutane suna shan wuya sosai, sai wanda yake garin sannan yake sani da lalle wasu jihohin sun rarrabu. Ne wannan abun ba wani abu bane dan saboda 'yan ƙasa su samu sauƙi cikin abu lamarinsa na rayuwa, shi yasa ake so aka gyara.
To ko yaya jama'ar ƙasar suka ji dangane da wannan mataki na ƙara adadin jihohin?
Wallahi na ce miki hajiya, ni ban taɓa jin daɗi kamar yau ba, tunda na ga tsare-tsare an hiddo su cikin asalinmu. Yau an ɗauko Azau za a maida shi region. Wai hajiya, akwai wanda za ya gyara miki matsalolin kin bancin ke?
Ko baya ga ƙarin jihohin 11, an kuma ƙirƙiro sabbin gundumomi da kuma ƙananan hukumomi don ƙara samar da kusanci tsakanin jama'a da kuma hukuma, a cewar gwamnati. Hawalar Gwangwazo, RFI Hausa.
Duk dai a ƙasar ta Nijar, a ƙarshen mako ne kotun warware rikicin kasuwanci na tabbatar da halascin matakan da kamfanin man fetur ɗin ƙasar wato Sonidep ya ɗauka a kan kamfanin Star Oil, abin da ya kawo ƙarshen takaddamar ta shafi rarraba man fetur da gudanar da harkokin kasuwanci tsakanin kamfanonin biyu. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Takaddamar ta biyo bayan kin biyan bashin miliyoyin kuɗaɗe na sefa da kamfanin Star Oil ya yi ga Sonidep. Biyo Abdurrahman shine kakakin kamfanin dillancin man fetur ɗin, ga ƙarin bayanin da aka yi.
Suka ɗauki mai da yawa, kuɗi miliyarka da dama, kuma ba su biya. Yanzu aka waye gari kuɗi sun hau sama, sun yi sun yawa. Aka bincike su wajen biya, babu kuɗi kuma babu alaman biya, kuma su sun sha mai, sun sai da mai. Wanda ake buƙatar kuɗi ana sayan shi da tsada, ana sai da shi da arha. Don a kare 'yan ƙasa, don a taimaki al'umma.
Tuni ƙungiyoyin farar hula suka fara tsokaci kan wannan hukunci, kamar yadda Sidi Hamidu na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ke cewa.
Shi arzikin ƙasa in an taɓa shi da kuma matsala. Abinda annan shi ita Sonidep in tana iya musu sulhu mai, amma so ne kai kamun wannan watan 2 da aka bada wani shari'a ta bada shi Star Oil da Sonidep in su tattauna su gani, ita Sonidep ta ɗan ɗaga musu ƙafa.
To sai dai akwai bayanan da ke cewa kamfanin na Star Oil na ƙoƙarin sauya suna tare da cefanar da hannun jarinsa bayan hukuncin kotun. Ga dai ƙarin bayanin da Abdulrahman ya mana akai.
Suna nema su ringa wasu irin halaye na ko su sai da kamfanonin nasu ko su sake musu suna, ba a san ba meye manufarsu. Saboda shine kotu ta bada uzini a cikin station ɗinsu da ke da kwai a cikin ƙasar Nijar 56 ko da bakwai, an kama 36 an sa su hannun kamfanin Sonidep har sai sun biya kuɗi.
Wannan mataki ya ƙara wa Sonidep iko da hakkin gudanar da harkokinsa na shigar da mai, ajiya da rarraba shi a sassan jamhuriyar Nijar.
Yayin da al'amuran tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a ƙasashen yankin Sahel, a ƙarshen mako ne sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nuna buƙatar faɗaɗa ayyukan jin ƙai da samar da abubuwan more rayuwa ga ɗimbin jama'ar da ke fuskantar barazanar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Abdullahi Isa ya haɗa mana wannan rahoton.
Antonio Guterres da ke halartar wani taro a zauren ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU da ke Habasha ne ya jaddada hakan, inda ya karasa da cewa gurɓacewar lamura a wasu yankunan ya tilasta mutane da dama ƙauracewa matsugunansu, karanci ko rashin sa, rashin tsaro da kuma hare-haren kungiyoyi masu ɗauke da makamai na daga cikin tarin matsaloli da mutane a waɗannan yankuna ke fuskanta yanzu haka. Guterres a gaban shugaban zartarwa na ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU a wannan taron manema labarai ya ci gaba da cewa ƙawance da aka samu tsakanin mayaka masu ikirarin jihadi da ƙungiyar Abzinawa ta FLA na nuna ta yadda gamayyar ta kawo cikas ga jami'an tsaro, inda suka sanar da toshe wasu hanyoyin isar da ababen more rayuwa zuwa wasu daga cikin birane na ƙasar Mali. Baya ga ƙasar ta Mali, Burkina Faso da Nijar na fama da hare-haren mayaka masu ikirarin jihadi a wasu yankuna, wanda ya kai jama'ar waɗannan wurare ga rungumar kadara.
A karan farko tun bayan hukuncin ɗaurin shekaru 8 da aka yankewa takwas daga cikin 'yan adawa 13 da gwamnatin Tadi ta garkame, ƙawancen jam'iyyun adawar Ya bayyana matakin da wani shirin shugaba Debi na zagon ƙasa ga demokradiyya yayi wani taron manema labarai a Injamena ranar Laraba. Kakakin ƙawancen Hussein Abdullahi ya ce gwamnati na son toshe bakin kowa.
Vous emprisonnez des gens sans motif, sans preuve.
Kana ɗaure mutane ba tare da dalili ko wata ƙwaƙƙwarar hujja ba, sannan ka tilasta mana tattaunawa? Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Wai mai wannan gwamnati ke nufi ne? Kawai mu ba da kai a yi sulhu, sai mu ja baki mu yi shiru kuma shikenan? Wannan ba tsarin tattaunawa ba ce, kawai ƙarfa-ƙarfa ce. Idan da gaske ana son farfaɗo da demokradiyya, dole sai an amince da wanzuwar 'yan adawa. Dole mu yarda cewa 'yan adawa na iya gabatar da saɓanin ra'ayi. Amma idan kuna tsammanin kowa ya yi ta bin ku a baya, a amince da duk abin da aka faɗa kamar wata ayar Allah, ba za ta saɓu ba. Kuma hakan ba demokradiyya ba ce, kawai kama karya ce. A shirye muke mu yi tattaunawa ta haƙiƙa da gwamnati idan aka bi hanyoyi da suka dace, amma ba za mu amincewa da duk wani matsin lamba ba. Ba za mu cutar da demokradiyya ba.
Yanzu kuma sai ƙasar Kamaru, inda ma'aikatar kula da ma'adan ƙarƙashin ƙasa ta ƙasar ta sanar da gano wasu kamfanonin haƙar zinare kusan 200 da ke aiki ba bisa ka'ida ba, mafi yawancin su 'yan ƙasashen waje, lamarin da ke janyo wa ƙasar asarar maƙudan kuɗaɗe. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun watan Janairun shekarar 2026 da muke ciki ne mahukuntan Kamaru suka kaddamar da bincike a fannin ma'adanan ƙasar saboda irin sabanin alkalima da aka samu tsakanin halastattun masu fitar da zinari na ƙasar da kuma masu saya na ƙasashen waje, musamman ma haɗaɗɗiyar dalar Larabawa. Ma'aikatar kula da ma'adanan ƙarƙashin ƙasa ta Kamaru ce ta fitar da sanarwa inda ta ce ta gano kusan haramtattun kamfanoni 200 da ke aiki ba bisa ƙa'ida ba a yankin gabashin ƙasar da kuma wasu yankuna na Adamawa, kuma a kashi 95 daga cikin su mallakin 'yan ƙasashen waje ne. A cewar wasu bayanai da ma'aikatar ta fitar, 'yan ƙasar China ne ke jagorantar mafi yawan kamfanonin. Hukumomin na Yawunde sun yi kira da kamfanonin da su dakatar da ayyukansu nan take ba tare da bayyana yiwuwar ɗaukar wani matakin doka ko kuma kakaba musu takunkumai ba. Wani rahoton shekarar 2023 ya bayyana yadda Kamaru ta haƙo zinari mai nauyin kilogram 953, kuma iya kilogram 22 kaɗai aka fitar zuwa waje, yayin da daular Larabawa kaɗai ta sanar da shigar da tan 15 na zinari da Kamaru a wancan lokaci, kusan ninki sau 700 kenan kan adadin da mahukuntan Yawunde suka sanar da fitarwa zuwa waje.
Mai sauraro, kashe kishirwarka da ke damunka ta neman sanin manyan al'amura da suka ɗauki hankali a sassan duniya ta hanyar kasancewa tare da shirin Mu Kewaye Duniya a ranakun Asabar a shirin safe na ƙarfe 7 agogon Najeriya, 6 kenan agogon Ghana, sai kuma maimaicinsa a shirin mu na dare ƙarfe 9 agogon Najeriya, 8 kenan agogon Ghana a ranar Lahadi daga nan sashen Hausa na RFI.
A ranar 11 da 12 ga watan Mayun da muke ciki, shugaban Faransa da takwaransa na Kenya suka jagoranci babban taron masu zuba jari da gwamnatoci da ake yi wa taken Africa Forward a Turanci. Nura Ado Suleiman da ya tattaki zuwa wajen taron a birnin Nairobi ya turo mana da wannan rahoton.
Taron, wanda shugaba Emmanuel Macron da takwaransa William Ruto za su jagoranta, zai haɗa shugabannin ƙasashen Afirka da hamshakan 'yan kasuwa, ciki har da hamshakin attajirin nahiyar Afirka, wato Alhaji Aliko Dangote daga Najeriya, da dai sauran masu ruwa da tsaki domin tattaunawa kan nema wa nahiyar Afirka mafita a fannonin da suka hada da bunƙasa masana'antu, kimiyya da fasaha, da inganta noma da tsarin kiwon lafiya, makamashi da man fetur da iskar gas da sauransu. Wani abin sha'awa dangane da wannan taro shine yadda za a mai da hankali wajen kulle yarjejeniya ta ban gishiri in baka manda ta hanyar zuba wa juna hannun jari a maimakon abin da aka saba gani na yadda ƙasashe masu kumbar susa ke ware wani adadi na kuɗaɗe kawai da za a miƙa wa ƙasashe mabukata a matsayin tallafi. Akalla wakilai 2,000 zuwa 4,000 ne daga sassan nahiyar Afirka da kuma Turai za su halarci wannan taro na kwanaki 2. Wani batu dangane da wannan taro shine yadda za a yi amfani da muhimman batutuwan da aka tattauna a kai aka kuma cimma matsaya kansu wajen tsara bukatu da shawarwarin da ƙasashen Afirka za su gabatarwa taron ƙasashen G7 mafiya ƙarfin tattalin arziki na duniya, wanda Faransa za ta karɓi bakuncinsa a tsakanin 15 zuwa 17 ga watan Yunin da ke tafe. Nura Ado Suleiman daga nan birnin Nairobi.
To dangane da wannan taron da aka kammala a birnin Nairobi, A zantawarsa da Radio France International da France 24 da kuma TV5 Monde, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana matsayinsa a game da taɓarɓarewar sha'anin tsaro a Mali da kuma alaƙar Faransa da sauran ƙasashen Afirka ta fannin tsaro da aikin soji. To amma da farko shugaban ya fara amsa wata tambaya dangane da dalilan da suka sa Faransa ke ci gaba da taka rawa a wajen tafiyar da